Ku yi subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ku kasance da Zara PK.
Daga Riga Nake, kashi na huɗu. Lafiya lau, ke Salame, zo ki karɓi kayan mijinki, ta faɗa tana kallon Salame da tun shigowarsa tana zaune cikin rumfa, kunya da kawaici irin na Fulani ya hana ta miƙewa, har sai da Nene ta ba ta umarni tukunna ta miƙe. Tana nufarsa ta karɓi kayan tare da masa sannu da zuwa, ta nufi bukkarsa, ya bi bayanta. Dogari da ta so ta bi bayansu, Nene ta mata wata uwar tsawa, a dole ba don ta so ba, ta juya tana kumbure-kumbure da turo baki ta shige bukkarta. Ina kuma za ki bi, ba alwala na ga za ki ba? A dole ta fito ta yi alwala ta koma ɗaki. Ka ga Hamma Habu, kawo fitilar sai na haska ma yadda za ka ji daɗin ciro kayan tsarabar da kyau. Dogari ta yi maganar tana sake kai nama bakinta tare da kurɓar lemo har da wani girgiza kai. A'a Auta bar shi, ke dai ci gaba da cin namanki da burodi, ya yi zancen yana ci gaba da ciro kaya cikin Ghana must go. Dogari, ga tuwonki tun ɗazu na ajiye miki kada ya yi sanyi yadda. Da sauri ta ɗago tana ƙare mata kallon raini tare da cewa, amma wallahi Salama ke dai ban san wace kalar mata ba ce, yanzu tsabar baƙin ciki da hassada har wani tuwo kike ajiye min, salon na cika cikina da tuwo na kasa cin kayan daɗin da Habu ya zo min da su, ke kuma mai baƙin ciki mai bakin ci sai ki ci ko? To duk wani salon makircinki wallahi ido biyu nake kallon ki, ki yi gaggawar matsa min da wannan tuwon naki don ya fara hawa min kai, yana hautsina min zuciyata don na fara jin tashin zuciya. Ko so kike na amaye naman da burodin da na ci tsabar baƙin ciki? Kai Giɗaɗo, kai Doga, kul na sake jin bakinka a wurin. Kai Habu, wane kalar rashin mutunci nake jiyowa tana ƙarewa matarka, amma tsabar rashin sanin ciwon kai ya sa ka kasa ɗaukar mataki a gabanka tana faɗa wa matarka maganganu na rashin ɗa'a, amma ka zuba mata ido da kunnuwa kana sauraron ta. Nene da gama sallar isha'inta kenan ta faɗi cikin faɗa. Nene, amma na ga laifin Salama ne, na menene ta ga fa tana cin abinci sai ta yi mata tayin tuwo a Habu anshi nan gidanku na ce, ta faɗa tana masa daƙuwa. Gidanku ka ji? Wato duk wannan abin da ta yi ba ta yi wani laifi ba. Wallahi Habu ina jiye maku kai da malam abin da zai je ya dawo akan yarinyar nan. Na nuna muku sam ba ku tsawata mata ko nuna mata abin da take ba daidai ba ne. Ina jiye muku lokacin da ba na raye, na tabbatar da ba za ku iya tsawatar da ita ba, dai duk alamu sun nuna hakan. Cike da ƙunar rai ta ƙarashe tana duban Salama da ke tsaye tamkar wata sanda tana zubar da hawaye. A ce ƙanwar miji ce za ta yi ma irin wannan a gaban mijinka, amma shi ko a jikinsa. Ta share ƙwallon. Ke kuma Salame, daga yau ina son ko yunwa kika ga za ta kashe Dogari, idan ba ki iya zuba ido ki yi kallo to ki bar gurin. Daman yarinyar nan ina da haushinta, sam ayyukan gidan nan ke ce mai yin su, ita ta zama 'yar cin banza. To daga yau na kashe ɗaukar abinci ki ce za ki kawo mata, kin ji ko? Ta gyaɗa kai. Kai kuma Habu, zuwa gobe ina son magana da kai. Da to ya amsa yana nuna mata kaya. Ni na wannan atamfar da wannan leshin duka naki ne, har ma da hijabin, kin gani? Bata amsa ba, ya ajiye su a gefe ya ci gaba da maganarsa. Su kuma waɗannan yadukan biyu da hula duk na Baffa ne, kuma duka su a ɗinke suke. Wannan kuma dogayen riguna ne irin na birni, har da mai buje uku na siyo wa Auta da mayafi da takalma don a ci gaba da 'yan matanci ko Autan Baffa? Cikin murna da jin daɗi ta ce, ƙwarai kuwa Amma Habu, ai wallahi sai na nuna wa 'yan matan rigar nan ni ba sa'arsu ba ce, don ina da Hamma mai ji da ni da. Ya buɗe baki da niyyar magana, Nene ta karɓe da, ke da Allah saurara min haka. Kai duk na ji, ina na matarka suke, ko ita babu ta a kayan sai na ji. Murmushi ya yi mai ɗauke da dariya. Nene kenan, ita ma na siyo mata, kin gansu? Ya ɗago kayan yana nuna mata. Kin ga ita ma atamfa ne da shadda, sai na ƙara mata ita ma da doguwar riga irin ta Auta da takalma da. Wayyo na bani na, na shiga uku na lalace wayyo, Dogari ta rintuma ihu har da ɗora hannu a ka. Auta lafiya, me ya faru?
Habu ya faɗa ya haska fitilar hannunsa ko zai ga abin cutarwa da ya same ta. Cikin kuka har da shishsheƙa take magana. Yanzu Hamma, da ni da Salame kayanmu iri ɗaya da ita, matsayina na 'yar uwarka ta jini shine ba za ka fifita ni da matarka ba? Wayyo na shiga uku, shikenan wallahi asiri ne Hamma, asiri Salama ta ma. Raba ni da kai na shiga na gantali an raba jini da tsoka. Wayyo ni Dogari, wayyo ni, ni 'yar uwar Hamma. Dogari ta tubure tana ihu tana surutai. Tuni ta share sauran lemon da ya rage, amma ta rage ledar naman ta gam a hannunta. Ai kuwa bata yi aune ba sai saukar duka ta ji a jikinta ta ko'ina. Da sauri Habu ya miƙe ya riƙe igiyar da ke hannun Nene wanda take jibgarta tamkar ta kama ɓarawo. Nene, don Allah ki yi haƙuri ki bar ta haka. Wallahi duk abin da take yarinta ne ke damunta. Kin ga fa dududu nawa Auta take, ni fa idan ban da kayan Salama sun mata yawa ai duka sai na haɗa mata. Idan na koma zan dawo sai na siyo. Habu, ka matsa ka ban guri. Amma Nene, na ce ka matsa. Ƙin matsawa yayi don ya san tunda har Nene ta yi fushi haka to fa idan har ya farta za ta iya yi mata illa. Nene, don Allah ki yi haƙuri, amma gaskiya ba zan bar ki ki mata rauni ba. Wannan igiyar fa ta ɗaura shanu ce wallahi. Ko ni aka daka da ita sai na yi zazzaɓi, balle kuma Auta. Haba Nene. Wai mene ke faruwa nake jin hayaniya? Baffa da ke shigowa hannunsa riƙe da carbi ya faɗa. Bai samu mai ba su amsa ba, sai ma Nene ta ci gaba da magana. Ai kuwa ta janyo kayan sun zama haramiyarta. Haba yarinya, gaba ɗaya ta bi ta gama raina kowa. Ba a gari ba, ba a gida ba, ta kai ƙarshe tana sakin igiyar hannunta da Habu ke riƙe da ita. Wai ni kam ba tambayar ku nake ba, me ke faruwa kuka yi min shiru kamar ba da ku nake ba? Habu ne ya waigo. Afuwan Baffa. Ba mu ji shigowarka ba. Nan ya kwashe dukkan abin da yake faruwa ya sanar masa. Jinjina kai ya yi. Ya ɗan yi shiru can ya ce, maganar gaskiya abin da mai babban suna ta yi sam bata kyauta ba. Amma ke ma uwar yara matakin da kika ɗauka ya yi tsauri da yawa. Kai kuma zancen ka ba wa mai babban suna kaya duka da na matarka bai taso ba. Ke mai babban suna, ya duba bayan ƙasa sai wayan babu ita. Mai babban sunan, ina mai babban sunan take? Ya tambaya tare da ɗan dubawa. Wallahi Baffa ƙila ta gudu ɗaki nan take kwance, ya faɗa yana nuna ƙasa. Abin da ya faru shine Dogari da zafin raɗaɗi suka yi mata rubdugu. Dan ba laifi ta daku, ai kuwa tana samu Habu ya cece ta ta arta a nakare ta bar gidan da gudun bypass. A'a to ina tana ina? Baffa ya faɗa bayan da ya duba cikin ɗakin ta bata nan. Salama da ke gefe tsaye tun farkon farawa ta furta, ai ta bar gidan tun lokacin da ya ƙwace ta. To ina ta je? Yanzu ma ita ce ta ƙara bashi amsa. Ina zaton ba za ta wuce gidan Dije ba. To bari na je na taho da ita. Habu ya maganar ya fara tafiya. A'a dawo, ai can ma ɗin gida ne gare ta, bar ta sai da safe tukun. Juyawa ne na tai ta shige ɗakin ta. Baffa kuwa kan shimfiɗarsa ya je ya zauna ya fara cin abincinsa. Shi kuwa Habu kayan ya shiga haɗawa kowa da gurinsa, ya je ya duƙa kusa da Baffa. Suka sake gaisawa kamun ya bashi nasa. Na gode sosai, Allah ya ma albarka ya ƙara buɗe hanyoyi na samu na alkhairi. Murmushi ya yana jin daɗin addu'ar mahaifin nasa har cikin ransa. Amin ya Allah Baffa, ka tashi ka je ka kwanta saboda tun da ka zo baka wani huta ba. Da safe sai mu yi magana. To Baffa, sai da safe. Allah ya tashe mu lafiya, ya amsa da amin yana miƙewa. Da gudunta ta faɗa har tana karo da Inna da ke fitowa banɗaki. Subhanallahi, wane ne wannan kuma? Ta faɗa tana dafa goshinta. Dogari kuwa duƙe ta yi akan gwiwowinta sai faman haki take. Dogari ce ta ambata a rarrabe. Dogari, lafiya kuwa? A daren nan kika shigo haka sai ka ce wadda aka biyo. Inna, ni na ce wallahi kashe ni za ta yi. Ke Dogari, ba na son hauka da shirme, kin ji ko? Wani kuma kisa ana zaune ƙalau? Wallahi Inna, ne na yau kam kashe ni take da niyyar yi. Yanzu dai ina Dije? Tana ciki. Ai bata ma jira jin ƙarashin ba ta faɗa bukkar Dije. A kwance ta same ta, ta wani afka mata Ba dan ta yi saurin juyawa ta koma gefe ba, da ba abin da zai hana ta faɗa mata. Inna lillahi, kai wa yake shirin sabauta ni? Ke banza, ni ce. Miƙewa ta yi zaune. Dogari, lafiya dai ko? Ta faɗa tana duban ta. Dan ku ki dube ni da kyau ki gani, na maki kama da lafiya? Sai ta gyara zamanta kamun ta ce, to me ya faru? Nan ta sanar mata da abin da ke faruwa, ta ɗora da cewa, ni wallahi ma ba dukan ke damuna ba, illa wai a ce Hamma Habu yawan kaya ɗaya ya siyo min da waccan banzar matar tasa. Ni fa dama ba wani santa nake ba, balle yanzu ya ƙara siya mata baƙin jini. Dije ta yi shiru tana sauraron ta har ta gama, abun ma dariya ita ya bata. Sai dai bata yi hakan ba kar ta ɓallo wa kanta ruwa, bata shirya ba. Wai ina magana kin yi shiru tamkar ba kya ji na. To me zan ce kuwa, salon in yi laifi abu ya dawo kaina ban ji ba ban gani ba? A'a, duk yanda kika yi. Ai kuwa ni na san abin yi, shikenan yanzu ga nama nan mu ci, don ni kam a nan zan kwana, ta faɗa tana fidda ledar naman. Ai kuwa Dije ta washe baki suka shiga ci suna fira har suka gama suka kwanta sai bacci. Washe gari har misalin ƙarfe 11 suka fito zuwa wajen aikar da Inna ta musu. A hanya suka ga hango dandazon yara baibaye da wata dalleliyar mota. Da sauri ta ja hannun Dije suka ƙarasa gurin. Kai kai, kada shegen da ya ba su amsa. Uwar me ka ji kuma kuna kwatance? Tuni jikin yaran ya ɗau rawa. Ɗaya ya ce, dama gidan uban riga suke tambaya shine uban me shine za ku sanar musu? Ku marasa kunyar yara, banda Allah ya turo ni kuma na zo akan lokaci, so kuke ku faɗa musu ko? To ku matsa, ta faɗa tana tura yaran ta ƙarasa gaban motar. Daidai gaban motar ta tsaya tana wani riƙe ƙugu. Ta dubi mutumin da ke zaune a mazaunin direba. Kai wani dalilin ne da kai wanda kake neman gidanmu? Ko da yake ba mamaki 'yan yankan kai ne ko ɓarayin mutane. Watan kun samu labarin Baffa na da tarin garken shanu, shine kuke son a nuna muku gidansa don ku je ku ɗauke sa ko? To wallahi ba ku isa ba. Ko da kuna. Maganar ta ta ɗauke sakamakon wani kyakkyawan saurayi da ya fito cikin ɗayar motar da ke baya ya riƙe murfin motar tare da ɗora hannunsa a kan sajensa ya dakatar da ita. Sanye yake da ƙananun kaya, riga da wando black and red, sai tabarau wanda ya matuƙar hawa da kyakkyawar fuskarsa. Wani razani ne ya shige ta bayan da ya buɗe bakinsa ya fara magana. Ke wai wace irin yarinya ce da sam she doesn't know what she is. Na ce za ki nuna mana gidan ko sai na. Wayyo Allah Dije, a radon Allah 'yan yankan kai na bi. Dubi kayansa a radon Allah iri ɗaya da na cikin fim ɗin nan da masu shan jini suke sawa, na higa uku. Tana faɗin haka ta kwasa a guje. Dije ta bi bayanta da kallo ta girgiza kai tana mai da kallonta gurin saurayin. Mu je na nuna muku. Shiga motar yayi suna bin bayanta. Da gudu ta faɗa cikin gidan tamkar wata mahaukaciya. Nene, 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 mun higa uku, rayuwarmu na cikin hatsari. Nene kina ina? Sai faman dube-dube take. Nene da ke bakin rumfa tana ɗaura shanya. Kin san dogari, ki kiyaye ni. Menene zaki faɗo wa mutane gida kamar wadda aka biyo? Nene, yanzu ba lokacin tambaya ba ne. Nene, mu yi gaggawa a radu guduwa. Mu yi gaggawar guduwa a radu. Suna zuwa ba su samu Baffa ba, a radon Allah jininmu shine zai zama abincinsu. Kin ga Nene, mu gudu, ta yi maganar tana jan hannun Nene tamkar wata yarinya. Kamun Nene ta yi magana ta tsinkayi wata murya na sallama. Assalamu alaikum. Da sauri Nene ta kalli gurin har tiren hannunta yana cewa a hannunta, cikin rawar murya ta furta, Abubakar kai ne ko dai gizo ne? Sai kawai ta zube a ƙasa a sume. Wayyo na shiga uku na lalace, shikenan a radon Allah mayu ne sun kahe Nene. Wayyo shikenan sun maida ni marainiya. Baffa ina kake? A radu saura mai babban suna, wayyo. Tana faɗi tana birgima sai faman shure-shure take. Da gudu Salame da hayaniyar dogari ya fito da ita ta nufi randar ruwa. Ta kamfata tana zuwa ta sheƙa mata cikin saƙon sai gashi ta sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi tare da taimakon mutanen gurin ta samu ta kwantar da ita cikin rumfarta. Ta ɗago ta kalle su. Bayan Allah, su waye ku? Wanda daga ganin ku Zai sa ta suma, Salama ta faɗa tana ƙare musu kallo ganin duk bata san su ba. Ke Salame, maza a je a kira Malam yanzu, kuma ki sama musu gurin zama kamin ya zo. Nana ta yi magana tana kallon mutumin da tunda ta farfaɗo take kallon sa, tamkar shi ne kawai ke gurin. Wace ce Dogari? Muhammad Majo, ɗan asalin jihar Yola a ƙaramar hukumar Numan a cikin daji domin sun kasance Fulanin ruga ne, ma'ana Fulanin asali. Majo mutum ne mai matuƙar sani da hangen nesa, wanda tun tasowarsa yake da tarin baiwa, wanda yakan iya hangen abin da zai iya zuwa ya dawo, ba wai na tsafi ko tsubbu ba. A'a, irin sanin nan wanda aka san duk wani cikakken Bafulatani da shi. Mutum ne mai tsatstsauran ra'ayi akan abin da ya sa a gaba. Mutum ne kaifi ɗaya wanda baya canza magana. Yana da mata biyu. Uwar gidansa Karime, mace mai dattako da sanin ya kamata, wadda ko lokacin da zai ƙara aure bata tada hankalinta ko ɗaga masa hankali ba. Ya auro Aminatu, yarinya ƙarama wadda a lokacin da aka aura masa ita bata fi shekara 10 ba. Da aka kawo ta, haka Karime ta ja ta a jiki tamkar 'yar cikinta, domin ita ɗin ma a gurinta hakan yake. Tana girmama ta sosai tamkar uwarta, haka ta ɗauke ta. Zama suke mai tsafta, wanda ya ƙara wa mijin nasu nutsuwa a cikin zuciyarsa. Tsawon shekaru 4 kamin Aminatu ta samu ciki. Farin ciki gurin mutane biyu ba a magana. Tsakanin Majo da Karime sai ka rasa wanda ya fi wani farin ciki. Sam Karime bata nuna hassada da baƙin ciki akan kyautar da 'yar uwarta ta samu ba, don ita bata haihu ba. Tattalinta take sosai. Bayan wata 9 ta sankato ɗanta namiji mai matuƙar kama da mahaifinsa. Farin cikin wannan ranar ba a magana, domin baki ba zai iya faɗa ba. Aka sha biki inda yaro ya ci suna Suleiman. Suleiman ya taso cike da soyayya da gata wanda Karime da Majo ke nuna masa, don ita Aminatu idan ba nono zai sha ba to fa yana gurin Karime. Suleiman na da shekaru 3 a duniya Aminatu ta sake samun wani cikin. Wannan karon ta sha wahala sosai, wanda daga ƙarshe sai da aka zo nan Numan a asibiti ta haihu ta samu namiji, wanda tun a asibitin aka sanar da su ba za ta sake haihuwa ba. Ga murna ga kuma wannan alhini da suka tsinci kansu a ciki. Sun yi matuƙar alhini, amma daga baya suka fawwala wa Allah komai, sun dawo gida inda yaro ya ci suna Abubakar, wanda duka riƙonsu ya dawo gurin Karime. Suleiman da Abubakar sun taso cikin so da ƙaunar junansu. Wata rana Turawa suka zo daga birni domin wayar da kai mutane akan karatun boko. Tuni Suleiman ya yi sha'awar, ko da ya sanarwa mahaifinsa fafur ya ce shi sam bai amince ba. Aka juya, amma ya ce ina shi fa ɗansa ba zai yi karatun boko ba. A dole ya haƙura ba don ya so ba. Ana nan ana haka aka kai su almajiranci birni. Ko da suka shigo birni Suleiman ya haɗu da mutane, to daman yana da sha'awar karatu. Wata rana yake sanarwa yaron da yake yin wanke-wanke a gidansu ai yana da sha'awar karatun boko. Nan ya ba shi shawara akan ya fara zuwa ko ta gwamnati ne domin ya cika burinsa. Da wannan zancen ya dawo ya kuma ɗauki aniyar cimma burinsa, ko da kuwa zai yi dako ne domin cimma burinsa. Jin da ya yi cewa dole sai da kuɗi ya sa ya tashi tsaye akan neman. Duk bayan suka tashi daga karatu yakan shiga kasuwa ne ya yi dako daidai sauran ayyuka da za su kawo masa kuɗi, don zama ya yi komai da ruwanka. Ba jimawa ya tara kuɗaɗen da yake da buƙata, tuni ya fara shirin zuwa makaranta. Sai dai abin da ya faru daga baya shi ne ya kashe masa wannan burin nasa. Don kuwa ya dawo niƙi-niƙi da siyayyar zuwa makaranta, duk da an sanar masa abubuwan da ake buƙata kuma gwargwadon ƙarfinsa ya tanada. Sai dai yana nuna wa Abubakar ya fashe da kuka. Tuni hankalin Suleiman ya tashi, ya shiga tambayarsa lafiya, buɗar bakinsa sai cewa "Hamma, ni ma ina son karatun boko, ina son ni ma ka saka ni." Shiru ya yi don bai taɓa tunanin haka daga gurin ɗan uwansa ba. A dole ba don ya so ba ya sadaukar da nasa burin zuwa ga ɗan uwansa, domin a lokacin bai da ƙarfin ɗaukar karatunsu su biyu. Hakan ta sa ya cika burin ɗan uwansa, shi kuma ya durƙusa nasa. Abubakar ya fara karatunsa cikin nasara, don a lokacin karatu ake ba wa yara tuƙuru ba kamar yanzu ba da in dai kana son yaronka ya yi karatu mai kyau da inganci to sai ka saka a makarantar masu kuɗi.
Sosai yake karatunsa, wanda ya maida hankali sosai ganin ya cikawa kansa buri da kuma jajircewar Hamman nasa bata tashi a banza ba. Hakan ya sa ya dage sosai. To masu sauraro, ku yi haƙuri da karatun namu. Kun san rubutun namu ne na sababbin marubuta, sai ana yi mana uzuri. Ku kasance da Zara Finki. Sai an jima.